Za mu karantawa ita ke addu'an da ya kamata mutum ya karanta a lokacin da mutum ya dawo daga wajen aikinsa, ko ya dawo daga kasuwansa, ko ya dawo daga gari zai shiga gidansa. In mutum ya dawo daga gari zai shiga gidan shi, addu'an da ya kamata mutum ya yi. Allahu subhanahu wa ta'ala yana cewa: فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. Allah yake, in kuka shiga gida, to ku yi sallama, ku yi ma iyalanku sallama, ku yi ma kanku sallama. Tahiyya, gaisuwa ce wadda ta fito daga wajen Allah mai cike da albarka, mubarakatan, kuma mai daɗi, tayyiba. Kenan ka dawo daga gari, za ka shiga gidanka, kai magidanci, i sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai ka shiga gida. Kada ka shiga gidanka ba addu'a, ba kai addu'a ba ka shigo gida haka, akwai matsala. I addu'a lokacin da ka dawo daga wajen aiki, daga kasuwa, daga gari, za ka shiga gida, i addu'a. Addu'an nan tana da alkhairi, tana da amfani. Ya tabbata a hadithi na Jabir ibn Abd: فذكر الله عند دخوله وعند طعامه قال الشيطان: لا مبيت لكم ولا عشاء لكم. وإذا دخل فلم يذكر الله عند دخوله قال الشيطان: أدركتم المبيت. وإذا لم يذكر الله عند طعامه قال: أدركتم المبيت والعشاء. رواه مسلم. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, a lokacin da mutum ya dawo daga gari, ya dawo daga wajen aiki, ya dawo daga kasuwa, zai shiga gida. Lokacin da ka zo bakin ƙofar gidanka, sai ka ambaci sunan Allah, ka ce bismillahi, sai ka shiga gidanka. A lokacin duk wani shaidani da ya biyo bayanka, duk wasu shaidanu suna komawa, suna juya baya, ba su iya shiga gidanka a rannan. Ka ƙare da su, ka ƙare da shaidanun, ka ida da su, ka karya shaidanu. Don me? Domin ka ambaci sunan Allah lokacin da za ka shiga gidanka, ka ce bismillahi. Bismillahi innan da ka ce, ita ke ta zama dalilin da ta sa gidanka ya samu tsaro daga Allah a wannan daren duka gaba ɗaya, a wannan ranar duka gaba ɗaya. Ka ce bismillahi, to shaidanu ba su iya shiga gidanka. A lokacin da ka shigo gida ka ce bismillahi, sai ka ga gidanka ma yana birge ka, kana jin daɗi, ka ga matanka, matarka tana birge ka, ta gaida ka, ka amsa, kana jin daɗi. Ɗiyanka suna baba maraba da zuwa, baba sannu da zuwa. Ɗiyanka kana kallon su kana jin daɗi, ranka yana daɗi. Don me yasa? Domin ka ambaci sunan Allah a lokacin da ka shigo gidanka. Sai ka ji daɗi a ranka, ka ji kwanciyar hankali a cikin ranka domin ka shigo gidanka. Lokacin aka kawo maka abinci, za ka cin abinci. An shirya ma tuwo mai daɗi, farfesu, an shirya ma wani abinci barabusko, an shirya ma abinci taliya, makaroni, kuskus. Lokacin da za ka cin wannan abincin sai ka ce bismillahi, sai ka sanya abinci a cikin baki. To shaidanu za su kewa yau ba mu da sa'a, yau ba za mu kwana gidan wane ba, ba za mu cin abincin gidan wane ba, domin ya ambaci sunan Allah lokacin da zai shigowa gidansa, kuma ya ambaci sunan Allah lokacin da zai cin abincin gidansa. Shaidanu ba su kwana a gidanka. Shaidanu ba su cin abincin gidanka a ranar. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan aka yi rashin sa'a, shine magidanci namiji, ka dawo daga wajen aiki, ko ka dawo daga kasuwa, ko ka dawo daga gari, za ka shiga gidanka, shine baka ce bismillahi ba, baka ambaci sunan Allah ba. Za ka shiga gidanka sai ka shigo haka nan ba ambaton sunan Allah, ba kiran sunan Allah, ka shigo haka. To wallahi shaidanu suna biyo ka su shigo gidanka. Shaidan zai biyo ka ya shigo gidanka a rannan, ya kwana a gidanka. Ka shigo gida sai ka ji ranka yana ɓaci. Ka shigo gida ka ji damuwa kaman ka shigo cikin wuta. Me ya janyo maka wannan? Domin baka kira sunan Allah ba, shaidanu sun shigo gidanka, za su haddasa bala'i da musiba da tashin hankali a gidanka.
Ka shigo gida ba ambaton sunan Allah, ka ga matarka tana baka haushi, ɗiyanka suna baka haushi, gidanka baya birge ka, gidan naka ma ya fita ranka yana baka haushi. Dan me? Don baka ambaci sunan Allah ba ne ba, dan baka ce bismillahi ba ne ba a lokacin da zaka shiga gida. Matarka ta gaida ka ma baka ce mata yawwa, take ma gida sanu da zuwa, yawwa man baka iya gai. Domin me? Domin ka shigo gida ba sunan Allah, baka ce bismillahi ba. Ɗiyanka suna baba sannunku da zuwa, baka ma kallon ɗiyanka. Dan me yasa? Domin ranka a ɓaci, rayuwarka tana ɓaci, dan baka ambaci sunan Allah ba a lokacin da ka shigo gida. Aka yi rashin sa'a ka shigo gida ba ambaton Allah, yanzu kuma an kawo ma abinci kuma baka ambaci sunan Allah ba. Ka zo ka fara cin abinci, ka ɗauki loma ta abinci ka kaɗa a baki, ba sunan Allah ba, ka ce bismillah ba. To shaiɗan zai cin abincin gidanka tare da kai, da kai da shaiɗan kuna cin abinci tare. Ka ba shaiɗan dama ya kwana gidanka ya ci abincin gidanka dan baka kira sunan Allah ba. Shaiɗan ya ci tuwon gidanka, da kai da shi za ku cin abincin nan tare. In ka ci abinci ka ƙare, ka ce ma matarka, ce wannan abincin naki gishiri yayi yawa, wannan abincin naki wallahi tonka ta yi yawa, wannan abincin naki bai da daɗi, wannan maragaicin abincin da kike mini, wannan abincin menene amfani shi, wannan abincin ba amfani, bai da amfanin komi, ki abinci ma kika iya ba ki iya abincin komi ba. Tashin hankali shaiɗan zai ta sa muku a wannan rana. Kafin kake yin.